الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu wannan rana ta Litinin 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 18 ga watan April miladiya 2022. Alhamdulillah, wannan rana a musulunci rana ce mai tarihi, rana ce wadda addinin musulunci ba zai manta da ita ba ila abadil abadi. Ma'ana yau 17 ga ainihin watan Ramadana rana ce ta nasara wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar wa manzan Allah da sahabbansa da dukkanin al'umma manzan Allah, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gayawa manzan Allah da sahabbai da al'umma: walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla. Hakika Allah ya ba ku nasara a Badar a lokacin da ba ku da yawa, ba adilla na gaskanci ba, ba ku da yawa kenan. Saboda haka muna tawassuli da wannan rana mai albarka, kuma alhamdulillah ta faɗo ranar Litinin. Dama ita Litinin rana ce ta sirrin manzan Allah. Salli alal ithnaini ramdatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa dhaka sirrun azali. Salli alal ithnaini ramdatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa dhaka sirrun azali. Wato Litinin ɗin nan ranar haihuwar manzan Allah ce, ranar tsaga ƙirjin manzan Allah ce, tsagawa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu. Rana ce ta Isra'i da Mi'raji, rana ce ta fita daga Makka, rana ce ta shiga Madina, ita dai Litinin. Rana ce ta yin azumi da manzo Allah yake yi saboda haihuwarsa da aka yi a cikinta. Saboda haka muna tawassuli da girman Sayyidina Rasulullah da wannan wata na Ramadana da saukar Alkur'ani da Alkur'anin da Badar shi kansa da sahabban da suka je yaƙin Badar din da nasarar da aka samu a Badar. Muna fata Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkanin lamurrukan mu alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To kamar yadda dai yan uwa suka saba, muna kawo musu karatun diwani ne mu rera kuma mu fassara gwargwadon abin da ya sawwaka daga cikin salati da taslimi da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin dawawin ɗin nan nasa, inda ya tawassuli da salatin, wani gurin ya faɗi falalar da ya samu cikin salatin, wani gurin ya nuna wato duk ma abin da ya samu dai, wato tahaddusan bi ni'matillah shukuran, wani gurin ya zaburar kenan kai ma kai in kana neman haka. To saboda haka yan uwa, kamar yadda aka saba, muna cikin diwani na biyu. A jiya muna cikin wannan kafiya wacce take karewa da kafun, wato harful qafi. To ba mu karasa wato wannan kafiya ba, lokaci ya cin mana. Saboda haka za mu ɗan rera gwargwadon abin da ya sawwaka cikin nishaɗi, sannan mu koma mu karanto su waɗannan salatin da silimai. Kamar yadda kuka sani, muna cikin diwani na biyar ne ƙwarai da gaske. Za mu ci gaba da rerawa insha Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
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 la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sa'il rabbi sa'ilan bi jalalihi,
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
wa amala zi alatul jam'i wal farag.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Sa'il rabbi sa'ilan bi jalalihi,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
wa amala zi halatul jam'i wal farqi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Yaslikuni wal muntamina li hizbina.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Salika tunjina min al-jahli wal
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
بدل فينا كل سوء محاسنا.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
بجاه رسول الله ذي اللطف والرفق.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
ويتحفنا فوق المنى دار ماسنا.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
لنا كل فيض من علوم ومن رزق.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
ويرزقنا سترا ورشدا ورحمة.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
ومغفرة من كل ذنب ومن خلق.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
صلاة وتسليم على خير هاشم.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
تساوي صلاة الدائم من الخلق.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدي رسول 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 الله.
متوى الدوي وإليك مالكي.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
جئت لي تذكارا نجل أواتك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
متوى الدوي وإليك مالكي.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
جئت لي تذكارا نجل أواتك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام على قبر الآمن المبارك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
كنز الإياء وذكر الحوالك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام على بحر لنسر ومالك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
بنية أيتام ومأوى الممالك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من خادم متيم.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من خادم متيم.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
يبشره من كل هج وآئك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من آمن تدون ودا.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
سلام عليه من آمن تدون ودا.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
يبشره من كل هج وآئك.
لا إله إلا الله سيدي رسول الله.
الله سبحان الله.
الله سبحان الله. الله سبحان الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
الله سبحان
الله. الله سبحان الله.
سلام عليه من خادم متيم.
الله سبحان الله.
يبشره من كل حاج وهائك.
الله سبحان الله.
وإن يكن زماني بسنال إنني.
الله سبحان الله.
روحي له ذاك الحبيب المبارك.
الله سبحان الله.
لا إله إلا الله ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله. الله لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
حضرت خير الخلق
حضرات سيدي. الله.
حضرت المختار مبدل المناسك.
الله.
هو انت وقلبي وإنه علي في امتداد
الله. الله. الله
Amin amin. Yan uwa, muna cikin diwani na biyar cikin waɗannan salatai da taslimat wanda Shehul Islam ya kawo su. A jiya idan ba manta ba, cikin harful fa'i inda Shehul Islam yake wayo da duniya kai cewa kada mutum ya ce wai ya shirya Allah ya jarrabe shi da talauci ko da yunwa ko da wata jarraba. A baya wa Allah wannan jara'as, ka nemi zaman lafiya kawai. Eh, wala yabtalina Allah bizayyi wal hawa na'ishu ala al-bayda li yawmi liqa'i. Kada Allah ya jarrabe mu da kauca daga addini ko son zuciya, mu rayu muna kan addini. Eh, saboda haka roƙon Allah lafiya ake. Shi yasa manzo Allah ya ce kada ku roƙi zuwan yaƙi, yaƙi ba kyau, amma idan ya bayyana to ku yi haƙuri. Kwanan shi Ibrahim jiya a baitinsa mun ji da yake cewa alaihi salatullahi thumma salamuhu fala masani yawman bi'aishi taqashufu. Ana mu kwana ya ce Allah kada ya jarabe ni da rana ɗaya taƙashufi, wato wahala a rayuwa, cikin kunci, cikin talauci, cikin ɓacin rai, wai wannan da haka za a gane kai na Allah ne. Shi ce ina neman sauƙi ya Ubangiji, a ganni bulbul, a ganni cikin sutura, cikin jamala, cikin nutsuwa, kuma a samu Allah ɗin. Wato ita kima yadda take, Allah ya bai wani annabi duniya mulki gaba ɗaya, Annabi Suleiman. Fasakharna lahu riya tajri bi amrihi ruqa'an haisu asaba washayatina kulla banna'in wa ghawas wa akharina muqarranina fil asfar hadha ataquna famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ma'ana Allah ya bashi mulki na mutane a lokacinsa da aljanu da tsuntsaye, haka Allah ya lamunce masa. Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa kudurir rasiyat imalu ala Dawud shukra. Eh, wani ma'ana an hore masa. A taƙaice dai abin da Allah ya buga tambi ga Annabi Sulaimanu, in takaita maka zance ala gafarta malam, in takaita ma zance matsayin Annabi Sulaimanu, abin da Allah ya faɗa a kansa, ni'mal abd, kai madalla da wannan bawa. Haka Allah ya buga masa tambi. Duk wannan duniyar da aka bashi bata shagaltar da shi ba, yana nan ana Allah. Ni'mal abdu innahu awwab. Shi mai da lamarin sa ne zuwa ga Allah. Kaga jin daɗin duniya bai shagaltar da shi ba. Sannan akwai wani annabi shi kuma Annabi Ayyuba, wanda Allah ya jarrabe shi kuma da matsaloli na rashin lafiya. Eh, wa dawo da izna da rabbu anni masani shaytanu bi nusubin wa azab urku bi rijlika hadha muqtasalun baridun wa sharab. Da ƙarshe dai da wahalar jiya da ya sha, shi ma sitamfin dai irin na Annabi Suleiman aka ce ni'mal abd innahu awwab. Madalla da bawan nan, shi mai mayar da lamari ne ga Allah. A nan abin da bayan Allah suke nema gare ka gare ni, kada ka ce yanda Allah ya jarrabu Annabi Ayuba da cuta da wane ne, ai dama haka. A'a, kar ka roki haka, ka roki ɓangaren Suleimanu, tunda in an ba da na Suleimanu ai ana sa ni'imar abdu din. Tunda duk abin da Allah ne ya baka jin daɗin, ya ba kuma godiya cikin abin da ya baka. To shine kullum ɗan adam kada ya dinga neman ibtila'i, amma in Allah ya jarrabe ka kuma ka yi haƙuri. To shine abin da Shehu Ibrahim yake magana, alamar sani yawman bi an shi taqashshuf, kada in samu taqashshuf. Da yawa malamai ko masu da'awar walita a baya sun rayu cikin kunci da wahala. To wannan abin sai ya so ya tasiri a cikin gidadawan Hausa Fulani, gidadawan Hausa Fulani wanda har yanzu suna ɗaukar in sun ga malami da kuɗi kamar ba na Allah ba ne. Ba haka ba ne, Allah gafarta malam. Allah zai iya baka komai kuma ya baka komai. Saboda haka Shehu Ibrahim ya wayo da duniya kai, kamar yadda muka faɗa a jiya, saboda magana tana da matuƙar muhimmanci, saboda har yanzu akwai wannan illar a cikin al'ummanmu. Ba su da muradin su ga malami cikin wadatuwa, suna gani kamar ya saki duniya, ya saki lahira ya kama duniya. Ko a ce malami zai zama mai mulki.
Ce wani malami ne ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa ko ya samu wani babban mukami, akan yi haka. Kai ka ƙari talaucin kana ta zaginsa, kuma ana ɗiban kyawawan ayyuka kamar kayi a zuba masa. Shehul Islam ya zo ya wayar da kan al'umma, malami zai iya sa riga mai kyau, malami zai iya yin gida mai kyau, malami zai iya hawa mota mai kyau, malami zai iya auren mataye masu kyau, kuma na Allah ne, kuma a birni kuma ko a inda Allah ya ajiye shi. Duk wannan ba matsala ba ne, matsala zuciya ce dai kawai. Dan da yawa wasu da sigar wilaya wilaya, wani ma boka zai koma, sai koma boka ne shi, amma yana nuna mutane shi ne tsoron Allah ne, suna ta tafa masa yana shiga kunci. To mu alhamdulillah da Shehu Ibrahim ya nuna mana sunnar manzo Allah, ya nuna mana zikirin Allah, ya nuna mana salatin annabi. Duniya in ta samu da alfarmar sayyidul wujudi ba za ta cutar da mu ba. Yawa, to wannan shine dai a taƙaice dangane da ɗauraya, saboda je lokaci ya ci mana, masu kula da lokaci sun ɗaga hannu, dole na ci birki na ɗaya, saboda wannan wata luguda ce ba daɗewa mun ga wanda ana wali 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 wali, sai da ƙarshe zo a gane ma shirme ne a shi, shirin baci ba ne. Yawa, yanzu irin wannan walala a gaban sai a dinga zagin shugabanni, ana zagin shugabanni. Saboda haka alaga wata mala muna kira da babban murya a matsayinka na almajirin Shehu Ibrahim, a matsayinka na musulmi ma, duniya ba ta cutar da wanda Allah ya bashi tsoronsa. Amma daga ƙarshe talaucin ma sai ya sa mutum saƙo ma, nawa ne talaucin ya yi wahala, kuma talaucin ya mutum cikin matsala. To dai Allah ya kare mu. Shine bala masani yawan bai ashi ta kashifu, ya dan abin da ya kamata mu yi dauraya kenan. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu tuqarribu lil baitil harama utawifu. Idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah, tuqarribu lil baitil haram, salatin nan albarkarsa ta kusatar da ni ɗakin Allah mai girma, utawifu, je in yi dawafi. Wato lokacin da ya bayyana akwai wahalar tafiya ƙwarai da gaske. Lokacin da aka haifi Shehul Islami a irin wannan lokaci akwai wahalar tafiya aikin haji, a ƙasa ake tafiya. Amma duk da haka mahaifinsa ya je aikin haji, mahaifin Shehu. To amma lokacin da ya fito aikin hajinsa na farko shi Shehu, a lokacin ba suka haɗu Sarki Alhaji, mahaifin Ado Bayero, mahaifin Khalifa Sanusi na farko. Saboda haka sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya sassauƙe kuma hanyoyin tafiya ɗin a yanzu. To wannan dai duka addu'a ce wadda ya ta shagaltuwa da salatin manzon Allah. Shi idan Allah ya karɓi wato addu'ar bawa, maƙiyinsa ma sai ya ci albarkacin addu'ar. Eh, maƙiyinsa ma sai ya ci albarkacin wannan addu'a din. Ya gaji ce ai ba haka aka ba ka to masu inkarin ma Allah ya su ma suna ganin ba Allah ba ne. Ba wai ma maganar wali ko tabi'i ko sahabi ko annabta ba a ƙaryata, Allah ma ka cokan akwai waɗanda ba su yadda akwai shi ba. Suna cewa komai kawai nature ce, in abu kaza ya haɗa da abu kaza definitely sai abu ya afku, kawai ba su yadda ma da Allah ba. To wanda bai yadda da Allah ba, kai masa ma maganar manzo, kai masa maganar wani sahabi ko tabi'i ko wani wali. Saboda haka inkari da ƙaryatawa azaliya ce aka halicce ta don ta zama ƙalubale ga masu gaskiya ɗin. Ba za a taɓa haɗo gaskiya ba sai an haɗo ta da ƙarerayi dubu, a yi ta faɗa. Kuma lokaci Allah ya zo saboda hikimarsa ya dinga ɗaga ƙarya ɗin ma tana tunƙoro, tana hanƙoro, tana sama. Amma dai faɗan ƙarshe shine abin ɗora, wal aqibatu lil muttaqina kenan. To saboda haka ita addu'o'i, su addu'o'i nan da ake cewa wali kaza yayi addu'a, wali kaza yayi addu'a, addu'a gaskiya ce a addini. Addu'a tana tasiri. Garin Makka addu'a ce ta Annabi Ibrahim, yau ga abin da Allah ya yi. Madina addu'a ce ta manzan Allah. Alhamdulillah, Najeriya tana cikin addu'a, especially Kano tana cikin addu'o'i na bayin Allah. To Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da mu da maƙotanmu na jihohi duka. Eh, ba muna cewa sauran jihohi ba sa yin addu'o'i ba ne, a'a suna yi. Akwai mujtahidai zakakuran bayin Allah a kowane gari. A kowane gari inda ba ka taɓa zamani ba zai je ka samu bayin Allah na gari a wurin. Yawwa. Saboda haka muna tawassuli Allah ya ba mu zaman lafiya. Ya ci gaba da cewa Alayhi salatu llahi summa salamuhu. Ai mun yi wannan baya ma na koma ashe. To karibu da baitul haram wa dawfu ala khidmatil muqtari dari akifu, duk mun yi nan. Wala ma an sunnatul bayda ila ata'assafu, bana karkacewa akan sunnar Manzon Allah, farar sunnan nan. Wala masani yawman bai ashi ta kashufu, shi muke ciki. Sai na gaba, alayhi salatu llahi summa salamu falam alqa man yalha wala man yu'annif, shine za a tashi. Kada ka ga karkasa in game da man yalha, wanda yake zargina, yalha yake zargina saboda na zurfafa a cikin yabo da yawa. Wannan abin da Shehul Islam yake faɗa a wannan baitin haka yake, inda mutum ya canka ita tafiya a bayan Allah, matuƙar ka sai fom ɗin daidai, ka cike daidai, an karɓe ka, to ba za a baka lami lafiya garau ba. Za ka dinga gamuwa da ƙalubale. Wani babansa ne ma zai ƙalubalance shi, mu wannan abin da kake ba mu gane ba. Wani babansa ce, wani yan uwansa ne, wani alayinsu ko a cikin gidansu a bai zubar ba, bai ɓararwa da kowa ba, amma sai a sa idan tsana kawai a gabansa a tare da shi. Kun fiye kaza, kun fiye kaza. Dan da riga yanzu duk wanda ya kama hanyar nan, da yawa wanda suke gina su ma an musu haka, an musu haka. To haka fannin yake, haka fannin yake. Kawai baka taba kwa ba ma kai yake damuwa da kai. Bayan ga masu laifi karar an gansu sun yi laifuka dubu kuma an sani, amma ido ya kawo da kansu sai na Allah, saboda shi ake jira ya laifi. Kuma al'adar mu ce wani mummuna ma, mutum ya alkhairi dubu a ƙi faɗa, ran da ya samu saɓani na kuskuren rayuwa tare da an san wannan mutumin ba annabi ba ne shi, ba masumi ba ne, sai ya ta cari akan wannan abu. To shi Ibrahim ya ce a gida mata ga manzon Allah, kar ka gamu da ni in ji tsoron manyalha wanda yake zargi na, wala man yu'annifu, ko wanda yake ganin baike na. Jina ya lumuna ni jahalan wa yakantu anna man tajarra'a min ishari ma sutuhu sabba. Su ne min zargi a jahilci, ni ko na tabbata da sun ɗanɗane ɗaya cikin ɗarin abin da na ɗanɗana a cikin lamarin annabi, da sai sun afka cikin yaban annabi, sai sun afka cikin yaban annabi. Wato wani karatu ne in baka san kasuwar da ake ci a wata halara ba, kana ta aibatawa da ka faɗa halarar, wataƙila ka kai ma ka zama haka. To haka hatta halarar duniya, hatta halarar duniya da yawa dan ka zo kana zagin shugaban ƙasa, ko kana zagin gavna, ko kana zagin wani sarki ko makamanci haka, kana talaka kawai akan teburin mai shayi kai taɓa ɗan maganganu, da za a baka ɗaya cikin ɗarin abin da suka mallaka na mulkin da dukiya, wataƙila ma ibadar ma kai daina za ka yi ba sa'a ba. An ba da labarin mai wa'azin turmi ko da ya je rigar wani bafulatani, sarkin riga, yana da shanu da yawa. Don shi bafulatani da aka ce yana da sanda, sanda wato istilahi a riga, in aka ce wato bafulatani ya mallaki sanda, to yana da shanu 100. To wannan mai wa'azi sai ya je, mai wa'azin turmi ya dinga cewa duk mutumin da ya haɗa azahar da la'asar bai yi daban-daban, ma'ana duk wanda ya yi jinkirin haɗa azahar da la'asar ɗan wuta ne, irin masu zafin wa'azin nan. Duk wanda ya jinkiri haɗa magariba da isha ko saboda jinkiri ɗan wuta ne, ya gama zuba su a wuta kaf. To shi bai san wahalar dukiya ba, shi yana musu wannan zafafan wa'azi ne dangane da fita kiwo. To bayan ya gama wa'azi kuma sarkin riga ya sallami malam, ya ɗauko ɗan maraƙi ya bashi da sassafe. Malam ya baro riga da ɗan maraƙin nan, alaga wata malam yana tafiya da ɗan maraƙi tun safe, kaddara ƙarfe 7 har wajen ƙarfe 1:30 malam yana tafiya da ɗan maraƙinsa. Malam ya tsaya zai yi alwala in sallah kenan, ɗan maraƙi sai ya subuce. Tafiyar awa 5 ai da yawa, ko awa 6, ɗan maraƙi ya subuce. Malam zuciyarsa ta gaya masa alwala zai tsaya ya sallah ko ɗan maraƙi zai bi kamo. Sai zuciya ta ce a gaskiya ya bi ɗan maraƙin nan, ta yake ɗan maraƙi zai kamo. Ɗan maraƙi ya dinga wahalar da malam, shiga nan fita nan. Ɗan maraƙi dai bai dawo riga ba sai cikin dare, tsalelan dare, ya ɗan maraƙi ya dawo riga.
Sarkin riga ya ga ɗan maraƙinsa can, sai ga malam. Malam sai sarki riga ke cewa, malam ya aka yi? Ci a ɗan maraƙi ne ya sumbule ya suɓuce. Ya ce tun yaushe? Ya ce tun rana. Ya ce to malam an dai azahar ko? Ya ce ina fa la'asar fa, ina fa? Kaga ba azahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha. An gane yayi. Sai sarki ya ce ah to mala sai gara mu ma da muke hada azahar da la'asar, iyaka kai huɗu ka hada, kaga wuta ce ta sanin ki za a yi masa sallah huɗu ya hada. Abinda muke so mu kai a nan, da yawa za ka ga waɗanda suka zakalkale wa zagin shugabanni a yanzu kunya suke ji a ɗauko musu waɗannan kaza ka saka samu. To shi yasa idan ka ga mutum ya narke a cikin abin da yake so, kar ka dinga aibata shi. Mu da muke ta tafiya akan lamarin salatan wace salima, kullum mu ce Shehu Ibrahim ya yi hidima a janibin manzan Allah, ba mu da abin tattaunawa sai manzan Allah. Da nan aka jarrabe mu, kuma Allah ya ƙara jarraban mu da wannan. Ka daina ganin laifukan mu, masu ganin laifukan mu su daina gani. Shine abin da nake so in kawo. Walam arqam man yalha wala man yu'annif. Kar ma game da wanda zai dinga ganin baike na, ko wanda ya gani yake ganin aibi na, yake ganin laifuka na, na yawaita salatin annabi da shi Allah ya jarrabace ni, ji shehu. Mu ma Allah ya jarrabace mu da haka. Sai salati na gaba, alayhi salatu llahi thumma salamuhu wa arifu dari billazi kuntu a'rifu. Shehu ya koya mana hikima da siyasar yaɗa addini. An ce ba a san ka saboda kana yawaita zikiri, salatin annabi, hailala, saboda kana faɗar gudunmawa bayan Allah, duk wasu abubuwa an ɗarare ma. Wani lokaci kira ma aka yi za a ɗora mana wani aiki na da'awa, wahalar da mu fa za yi a wani masallaci ko shekarun baya, wani masallaci da lallami ana ta lallamin mu, muna ja da baya saboda gudun takatsantsan har wajen wata 7. Allah ya ji kan wannan mai kuɗi. Sai ana ganin kamar mu muka neme shi, shi ya neme mu. Muka je aka ce to za a dinga yin karatu. Allah ya sa ba ni na ce ma zan yi ba. Allah ya sa tsarin zawuya duk wanda yake da damar gudunmawa zai yi wani abu, shi zai yi, za mu bashi yi. Muka ce mun sa rana Malam Umar zai fara karatu. To wasu suna gani kamar ai mun rabu mai kuɗi, mai kuɗi zai wai abin da na samu labari wannan a bari su zo, in sun zo ba sai sun ce Shehu Ibrahim. Kai wannan shaida da daɗi take. To wa kake son faɗa? Yanda Shehu Ibrahim ya hidima a cikin janibin addini, mu shi mai gani, shi ya nuna mana kimar sayyidina Rasulullahi. Yau da duk mai bin makaratukan nan kowa ya ƙaunar Allah ya san salatin annabi muke basara alayhi salatu lillahi wa salam. To shine a nan idan an aiwata ka, ka biya ambatan manzo Allah, ko ka biya zikiri, ko ka biya cewa Shehu Ibrahim ya ce kaza, ko ka biya cewa Shehu Tijjani ya ce kaza. Duk littattafan da ake karanta a ake cewa littafin wani, ba ta ake cewa maganar Allah ba. Ko tafsiri sai kaji na Bagawi, na Jalalaini, Jalaluddin Suyuti, Jalaluddin Mahalli, na Qurtubi, haka zaka ji na wane na wane. Qira'a sai kai ta wane. Hadisi Buhari ne ya kaza, Muslim ne ya kaza, Imam Tirmidhi ne ya kaza. To idan an zo tafarkin zikiri sai ka ji an ce Shehu Tijjani ne ya kaza. Ko kana so ko baka so, sai dai ka ce a daina faɗa Buhari, kuma za a daina faɗa ba, ba za a daina faɗa Musulmi ba. To amma da zarar su na bayan Allah sun fiye faɗa kaza, sai ya shi to bari ku ji hikima a cikin lamarin annabi. A nan wannan baitin na da wato fahimtar hikimar shehu. Ya ce alaihi salatu wa salamu wa ahrifu dari, wallahi zan dinga daga murya ta a iya zamani na billahi kuntu arifu, da wanda nake neman san shi, annabi Muhammad kenan. Ya za ka hana ni yawan maimaita abin da nake so a bayan man aka share ƙasar min zikiri? Zan bibi saututtuka na billazi kuntu arifu, da wanda nake neman saninsa kullum, nake neman kusata zuwa gare shi. Saboda haka mu a wannan tabarki kana raba mu da kiwon kyalla, muna kyalla ta haihu. Shi sa ba ma zurfafa maula ko bara ko tumasanci ko ba ma mai, saboda kar ma ka ce abin da ka ba mu zai hana Mu faɗa abin da muke so, wallahi baka isa ba. Sai mun faɗa abin da muke so, sai dai ka karɓe mu da haƙuri. A haka za ka saye mu. Ai Shehu Ibrahim, duk wanda ya da'awar ƙaunar Shehu Ibrahim ba a ji shi yana yawaita maimaita manzon Allah ba, to da sauransa. Ba a ji kana yawan zikiri ba, ba a ji kana yawan salatin annabi ba, a ji kana yawan yaban annabi ba. Kawai ka zauna don kuma dan kakkai bakin jini a gurin wanda in ka bi su ba abin da za su tsinana maka wallahi. Saboda haka mu al'amarin Shehu Ibrahim da yadda ya koya mana manzo Allah, kamar yadda Bahaushe yake cewa dan guzuruwar akuya ko bai gashi a ko ina ba yayi aka tara. Saboda haka in ka zauna da mu sai ka ji salatin annabi, sai ka ji yaban annabi, sai ka ji zikiri. Kuma Qur'anin ma baka isa ba, ka yi mu yi, ka karanta mu karanta, ka fassara mu fassara. Iyakaci Allah ya daɗa azurta mu da ikhlasi kurum. Yawa ai da yawa mu da baya ma shukuran ai gane yake kamar waƙoƙi muke, sai da aka fara sa karatuka. Dama ana tafsiri, duk wanda ana tafsirin ce yau shekara 20, yau shekara 23. Kuma ba wai muna da awar mun iya ba ne, amma dai yanda muke jin mutane suna jin abin a ruhinsu, mu muna samun kyakkyawar shaida. Yanzu masu gidan sabon talabijin ɗin da suka zo, waɗannan matasa jiya takarda suka ba mu, suka ce ba su taɓa yin program sun ɗora hoton wani wanda ya gabatar da karatu bai ne da suka samu mabiya. Sai da suka fitar da result ɗin ƙasashen duniya waɗanda suka ba su wato yabo. Da ba iya maka ba, salatin annabin ne sirrin. Wannan hidima a janibin manzala ce sirrin wallahi. Saboda haka abin da muke kira dai ga ƴan uwa, a san mutum akan cinikinsa, in ya bari a san ya daina kawai. Haka sai na Ali faɗa cikin hikima, iza kunta fi amrin fa kun fihi. In kana cikin lamari kawai a ganka a ciki, alagawa ta malam. Saboda haka ya ce wa arifu dahari billazi kuntu arifu. Mun gode da tiyo. Eh, ai sanda zai ce umara wai da yaquluna la takhruju li suqumin wa mahramin fa uzrika min shamsi zahirati awdahu a kulli shaban suqumi luqufi bababi an dibbe wani ni kamar zalla ya jirahu. Wato abin da zai gashi, ai ka tsufa da ka je aikin hajjin nan, ka je ziyarar manzo Allah shehu, yanzu rashin lafiya ta kama ka, ai uzuri ce ba sai ka je kai ba da lafiya kuke faɗa, warakata tana can gidan manzo Allah, tana can Madina. Eh, wato suna hana shi baba dattijo da wayansa. Baba dattijo da wayansa ko to haka ake. Wai shehu ja an ce wai wani ya masa tayin zuma, sai ya zo ya dinga laftar zuma, ya dinga laftar zuma. Sai wani yake cewa ala gafata malam, kana ta laftar zuma, zuma yana sa raguwar kiba ne fa, kakkara ne. Shehu ya ce a dama ni wallahi kiba ce min yawa, sai ci gaba da laftar zuman sa. Kaga wayo ya san naki. Eh, to haka ake so mutum ya zama akan abin da yake, ba abin da zai saukar da shi. Ana daɗe ka kana ƙara faɗar abin da ka fi sani. Kada ɗan siyasa ya fi ka istigiraki. Yawa, kada ɗan siyasar duniya ya fi ka istigiraki. Kaji inda ake koyar dabaru. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu falam aku amadahin nabi atawaqahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والقرب.
Abin da ya faɗa, alaihi salatu llahi thumma salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Falam aku amadahin nabi atawaqahu, kai a yawan annabi burki na ya tsinke daga yau, in ji yau burki na ya tsinke na gaba da baya, ba burki a yaban annabi, ba zan tsaya ba, ba na tawakkufi. Abinda malaman fiqh suke kira tawakkufi, wannan ya faɗi mas'ala kaza, wannan ya faɗi mas'ala kaza, kai ka shiga tsakiya ka zama baina baina. Shi bara ya ce baran yi haka ba a cikin lamarin annabi, kawai a inda nake a nan nake. Mu ma Allah ba mu da wannan burkin. Allah za ka malam Balarabe da Musa yana dokin bai geja ni na saki linzami ne, kada ka dakata da ni sai ka dangana da ni fadar ɗaha mujtaba, in zauna da mujtaba ya ce da ni matso gaba, a ranar babu fargaba, eh gani gaban ka shugaba. Ya manzo na Aisha ya na Khadija Mustafa.
يا منزول عائشة يا خديجة مصطفى.
Dokin bege jani na saki linzami ne, kada ka dakata da ni sai ka dangana da ni fadar ɗaha Mustafa.
يا منزول عائشة يا خديجة مصطفى.
Matso gaba a ranar babu fargaba, ga mu gaban ka mun zama.
Ya manzo na Aisha, ya na Khadija Mustapha.
Ni ma ba da burki. Eh, burki na ya tsinke. Aka yi. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah wa alin da alayen manzan Allah wa sahabin da sahabban annabi. Shammaru sun zage dantse, sun ci ɗamara, wata affahu kuma sun kame kansu daga faɗawa san zuciya. Ta'affawa, wani ya kame kansa, eh, wato daga faɗawa halaka, ta'affafu kenan. Shine ya sabu mul jahilu agniya min ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Daga nan ya shiga cikin badu. Alayhi salatu llahi summa salamu, idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzo Allah. Salatan biha ya baqa liyan nafal wal fardu. Salatan salati ne biha albarkacin salatan annafalu aikata farilla da farilla su dawwama gare ni, su dawwama ina jin daɗin nafilfili da farillu. Alayhi salatu llahi summa salamu bi aini riba sabi, bi aini riba sayi wa sabi matanan bu shine ko idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Bi ainin rida ya rasulullah, a kalle ni da idan so, da idan soyayya, da idan yarda. Sa'ayi ayyukana a kalle su da ni masoyi ne, a kalle ni a matsayin kallon yarda. Wa sahabi da ni da sahabbai na matanan du, duk inda muka shiga muka fita mu zama cikin kallon yarda ake mana. A san idan aka yarda da kai shikenan kuma, domin ko a lahira abin da Allah zai tambayi ɗan aljanna mai kuke neman kari, sai an tambayi malamai, sai su ce ku roki Allah ya yarda da ku ba zai fushi da ku ba. To wannan yardar ta fi komai daɗi, ta fi aljanna daɗi. To wato bi aina rida sa'ayi wa sahabi matanan bu, ayyukana da masoyana sahabbaina a dinga duban mu da idan yarda. Eh, wa man la hazaru ainuha khafa kullama yukhafu alaihi wal adu yukarrizu. Yan uwa, yana da kyau mu je mu sake samo nishaɗi cikin wannan yabo na sayyidina Rasulullah. Alaihi salatu llahi masalamu salatan turakina ila ma taqazzasa. To
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
ربك هو دام قلبي وقاده وماذا علي في امتداء جنابك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
هايك لا تنهى وقدرك فوقها ومقدارك السامي علي فوق ذلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
فأنت حبيب الله جل جلاله وأولاك ما أولاك غير مشارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
سرابك ليلى ثم أنك جاذبا وقلت بسر بعد قادر سالك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
رأيت من الأكوان وسر ساميا وقلت الآن كل حي وآلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
وجئت عن المكنون والغيب راجيا وقتل أمري كل دار ودارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقصصا.
يا حي يا قيوم يا رب هب لنا نصيبا من السر العزيز المدارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما
من مدارك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Kaji yadda aka yi daga wata malam sai ka je mu daina wannan, me za ka ba mu? Ma abin da za ka ba mu wallahi. Eh, abin da za ka ba mu, in za ka so mu haka, ka so mu haka. In ƙiyayya za ka ƙara akan wannan dalilin, muna neman ka ƙara. Eh, in dai akan abin da muke so ne, in ƙiyayya za ka yi, ka ƙara. Eh, soyayya kuma ka ƙara kai ma. Daman bayan da za a yi wai kana duniya wai ka ce kowa yana son ka, ba ka isa ba ba. Yana fa da kyau muridai yan uwa ba san wannan karatun ba fa, ka isa ka burge kowa ba a rayuwar duniya kaf, a ta lahira, a halitta ba irin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kyakkyawan hali ne yake sawa ba za a samu maki ba, annabi ba zai samu maki ba. Yawa, to ka gani, amma duk da haka akwai waɗanda suke kalubalanta. Saboda haka sai ka tsaya kana waige, kana yaga wa kare ciyawa, ci zai yi. Kaji dai shawul islam ya cewa alayhi salatu llahi summa salamu wa alin wa sahabin ala dini kada habbu. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah wa alin da ala manzon Allah wa ashabin da sahabban manzon Allah, kada habbu, sun zaburar da duniya ala dini, akan su ba addini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum su ake jagora ya zama zaburar da mutane yake yi akan su bi gaskiya. To su ala sahabban manzon Allah kan haka suka rayu da alayensa. Yusalli alaihi rabbuhu wa huwa abduhu وأغني عليه حالة الحب، حالة الحب والعشق. يصلي عليه ربه وعبده وأثني عليه حالة الحب والعشق. يصلي عليه ربه, ubangijinsa yana masa salati. Ra'aytu wa qad madda al-muhaymin dhillahu yusalli ala abdin ala al-jahr wan najwa. Shi Allah salati yake zazzaga manzan Allah titir wa abduhu, gashi ba bawansa ne, shi kuma bawan nasa yusalli alaihi, kuma yana yin sallah. Shi Allah salati yake annabi, shi kuma manzan Allah sallah yake. Duk kuma salatu a salatu ne, ba nan baka shine tanka. Eh, Allah wasu ba san tanka ba. Malam, kai ka san tanka? In ka rayu a karkara kai malam, ai ka san tanka. Yawa, ba nan baka shine tanka. To ba nan baka, malam, ai ka san tanka ko? Yawa, to alhamdulillah.
Kuma ya san yanta.
Kuma ya san yanta, kuma ya san zana. Eh, wannan sai ka koma karkara. Saboda haka halarar Allah da halarar manzo Allah, ba nan baka, shi ya masa sallah, shi ya masa salati. Shi da an taba shi baya bari, shi ma da an taba shi baya bari. Eh, haka suke yi. Saboda haka kai ƙoƙari ka zauna lafiya. Eh, ma'ana da an taba manzon Allah, wala Allah baya bari. Eh, haka da an taba Allah, manzon Allah ba zai bari ba. Eh, abdu wa udhni alaihi, ina yabo gare shi. Halati, halin nan na ko halatayil hubbu, halaye na guda biyu soyayya ce da karewa, ko halatul hubbu, halina soyayya da shauki, ishku, soyayya wadda ba a ganin komai sai masoyi, shine ishku. Ai can zai ce ma fakana ma'ashi wanta ashi bi zikrihi fa qulu jaharan inna barhama qad ashik la ilaha illallah. Anan ba ake koya ma yanda ake soyayya. Yace rayuwata da mutuwata, tashi na yana cikin ambatan manzon Allah. Da Allah wanda zai tsurkuna ko munafunci ya sa sifika ya faɗa, ya faɗa a gidan rediyo, ya faɗa duk duniya ta ji inna barhama qad ashik, na ƙare. Eh, in gaji mutum yana waige akan abin da yake so, wallahi soyayya ce babu, soyayya ce ta munafunci. Amma in ka narke, wallahi baka kallon wasu kowa ma, duk abin da za a faɗa a faɗa. Eh, sai dai ko shehun ko? Eh, sai dai ko shehun. Eh, abin faɗa ya faɗa kunne ya kiya. Eh, alaga to yau aka faɗi kowane malihai kuma ya kamata shi ma a shigar da shi ciki. Me abin faɗa ya faɗa kunne ya jiya. Eh, da ya kai ka faɗan ba. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan biha minni ila alalamin rizqu. Siran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Baka sani ba ne? Rike ji. Salatan salati ne bi hadi shine min il, wato arrizqu, wallahi arziki ne ila alami zuwa halitta, minni daga gare ni, so bai sani ba ne.
Wannan salatin da nake minni ilal alamin rizqu, shi arziku shine ba'ilinka, arziku arziki, minni daga gare ne kwararo, ilal alami zuwa halitta. Da sun gane salatin da taslimi da yabo da cikin diwani, wallahi arziki ne. Salatin bihan minni ilal alamin rizqu. Me kake da baka yi? Kai ka je ka sayo diwani a kasuwa, alaka ta wala. Eh, je ka sayo diwani. Eh, ka dinga ko baka gane baki, ka dinga gura-gura, za ta buɗe fasara, za ta buɗe hazakar. Alaihi ma'al alil kirami wa sabihi salatan biha wa qali dakku wal mahqu. Dakku, in kaji inda kaji bawo yana cewa daka, to wannan daka din kalmar larabci ce. Dakku kenan, a dandake a daka, a daka, a daka. Wannan daka din da ake a turmi, wallahi kalmar larabci ce, kuma a cikin Qur'ani ta zo, a cikin Qur'ani zai to a Qur'ani a ina? Eh, rabbi arini anzuru ilayka, ba nan Musa kai ga Allah ba, rabbi arini anzuru ilayka, qala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan. Kaji daka, ni ma na daka, ja'alahu dakkan wa kharra Musa saiqa. Kaga dakka kenan.
Dai.
A daka, kalla iza dukkatil ardu, kalla iza dukkatil ardu dakkan dakkan. In kai wasali, in kai wasali shine in kai aje a kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka, kaji daka kenan, aka dake kasa, dakewa dakewa, eh, daddakewa kenan. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakkan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insan anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. To wa yawma idhin la yu'adhibu adhabuhu ahad. A ranar ba wanda aka danke su ba za ba su danku, Allah ya ba mu da wannan danka. Eh, wala yuhibu haka huwa ahad. To daga nan da Allah ya tsorata shi, to kuma banda ku ba ya ayyatu annabi sallallahu alaihi inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wallahi kai ka ji dakkan dakkan, wajen rabbuka wal malaku, ya zo da mala'iku saffan saffan, waji a yau mai izin, an zo a wannan lokaci bi jahannama. Me za ta yi? Wa wura za ta yi? To amma an firgita da ya ayyatu annabi sallallahu alaihi wasallam, banda ku ba da ku muke ba. Eh, gaji dai liyar dakku wal mahaqu, da salatin nake samun dakku dan da kewar mahaqu in shafe, bana ganin komai sai me ni. Eh, bana ganin kowa sai me ni. Wanda yake tunda aka ce komai ai an gama, dan komai gaba take da kowa. In aka ce komai, eh, din da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man kana yarju liqa rabbi wa ya'mal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbi ahada, kaga kowa kenan. Eh, amma a nan tunda an daga sama za ta fi isani, sai a tafi wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an. Kaga gaba take da komai, gaba take da kowa. Dakkuwar mako daddakewa da shafewa. Alayhi salatu llahi summa salamuhu liya khudha li sari wa lam aktasib wuzra. Idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Duk abin da mai cutata da mai zagi na da mai mun kasafi da mai cewa sai ya ga bayana, ni ba zan rama ba, amma annabi ya ɗauka mun fansata.
Sallallahu alaihi
Liya khudha li sari, annabi ya ɗauka mun fansata wa lam aktasib wuzra, saboda kada ta zan ce rama in je in wuce makaɗi da rawa in yi zalunci, amma a ɗaukan mun fansa kuma ana yi. Ka bari a rama ma, kanka ce za ka rama da kanka. Alayhi salatu llahi summa salamuhu asusu biha karni lima yuslihu al-ukhra. Shebran ya ce ni fa dan siyasa ne, ba fa PDP muke magana ko APC ko APGA ko NNP ba ko NNPP ko eh, ba wannan ba. Asusu ina jagoranta biha da salatin annabi karni zamani na, me zaka dora su lima yuslihu al-ukhra, ga wanda zai gyara musu lahira.
Alhamdulillah.
Eh, da abin da zai gyara asusu biha karni lima yuslihu al-ukhra, zan jagoranci zamani na abin da zai gyara musu lahira. Saboda haka nan ita kanta siyasa din mai fati din mai harfa na alphabet ɗin nan, dan ka shiga ciki ka yi mu'amala da mutane dan ka gyara musu rayuwarsu ka taimake su, yayi daidai, yayi daidai, ba haramun bace. Alayhi salatu llahi summa salamuhu Salatan biya tuzgil basatina wan nahara, idan Allah da mace Allah ya tabbata ga manzo Allah, salati ne tuzgil basati hadi shine tuzgil basatina ake shayar da, wato salatin ne tusqi, salatin tana shayar da basatina gonakai, wan nahara da ƙoramu ma, da ƙoramu, saboda salatin annabi istighfari ne a fakaice. Wai ku farar lokacin zambuka ɗin nan, izan tukufahan muka Ubay bin Ka'ab ɗin nan, izan tukufahan muka wai ku faru laka zambuka, salatin annabi yana yin maganin zunubai. To shi gwada man istighfari ne yake jawowa. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa bayna waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. To da aka tuskil basati na wannan hara wanda sai ka shiga bari su kama salatin annabi alayhi salatu llahi summa salamuhu tudimu lana al-arya'a wal majada wan nasara was sitra ne was sitra. Idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah, salatin salati ne biha tudimu lana al-arya'a, ta tabbatar mana da arya'a hasasake, wal majad da girma, wa sitra, Allah ya mana sutura, Allah ya rufa mana asiri, masu ganin wallan mu wato su ɗebi kashin su a hannu, ka dawo mana da sutura. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan biya tuzgi shikayat lidahara. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzo Allah, salati ne wanda za ta dinga kama karar da abin da ya dame ni, da abin da ya dame ni sai in yi salati, sai salatin ya sanar da annabi. Ma'ana har sallah da na yi salati ina da damuwa, to salatin ta zama ta kawo karar abin da yake damuna. Eh, wa huwa allazi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajabu dhikru ayn talazzuzi kenan. Wato da ka yi salati ga manzo Allah, Allah sai ma maganin damuwarka. Eh, shikaya ce da hara mutukar zamani ta dinga kawo ƙara abin da ya dame ni. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Li yaqbala khairul khalqi nazmiya, ina fata annabi ya karɓi nazami na. Me ya nazami? Rubutun da ba waƙe ba. Ai akwai littattafai da yawa wanda ba waƙe ba ne. Yanzu idan ka ɗauki kaman Kashiful Ilbas, ai ba waƙe ba ne. Eh, in ka ɗauki kaman Nujumul Huda, ai ba waƙe ba ne. In ka ɗauki Tabsiratul Anami, ai ba waƙe ba ne. In ka ɗauki Rafa'ul Malami nasa, ai ba waƙe ba ne. To na zama afuwan na zama na waƙen waƙe kamar wannan diwani, kamar irin su Ruhul Adabi, kamar irin su Nurul Basari, ai duk waƙe ne da sauransu. Wannan sana da kuma littafan da suke na nasaru ne kamar da muka fara faɗa ɗin kenan, kamar irin su Tafsira, kamar irin su Rafa'ul Malam da sauransu. Alaihi salatu llahi summa salamuhu litammu bi al-adlala wash-shirka wal kufra. Alaihi salatu llahi summa salamuhu litammu bi al-adlala wash-shirka wal kufra. Wallahi wannan baiti sai da Shehu Tijani, sai da Shehu Malam Sani kafin ga ya jinjina a baitin nan. Wannan baitin da za mu fassara, Shehu Malam Sani kafin ga sai da ya jinjina akan wannan baitin. Me Shehu Ibrahim ke faɗa a baitin? Wato wannan baitin ƙalubale ne ga al'ummar musulman duniya kaf, har makiyan Shehu Ibrahim wannan baitin kalubalen su ne wallahi. Shi sa Shehu Malam Sani kafin ga ya rubuta ce kai wannan lamari, wannan shehi Allah saka masa da alheri, yanda yake da kulawa ta kowane ɓangare. Kakkai tsammanin iya shehin yan ɗariƙa ne ko shehin yan fara'a, shehul Islami ne. Fasarar dai baita a gurguje saboda na ga lokaci yana ɗaga mun hannu. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Litamu biyal adlala, ina fata a dalili na a shafe duk hanyoyin bata. Eh, biyal adlala, Allah ya shafe bata a dalili na. Wa shirka, Allah ya shafe shirka biya da ni. Wani kuma ya ja gefe ya ce ai mushrikai ne ma masoyansa. Ka ji wannan tufka da warwara. Litamu biyal adlala wa shirka, ka shafe bace-bace da shirka, wal kufra da kafirci, ka shafe su a dalilin mu. Mun sha Allah tabaraka wa ta'ala yana yin aiki ne da bawa. Allah yana yin aiki da bawa, sai ga bawan ne yake yin aikin amma Allah ne da. Shine hadisin da za ku koma na Sayyidina Ali, la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min umr ni'am. To wannan ƙalubale ne ga almajiran Shehu Islami, wanda duk inda suka shiga ya zamana ana shafe bata da su, ana shafe shirka da su, ana shafe kafirci da su. Yana wa ashkuru rabbi laysa sirriya akiran fa azgaru atba'i unila fana'a. A can na baya yana cewa fa azgaru atba'i bari'un min shirki. Eh, Fa gairu atba'i bari'un min shirki, ƙananan mabiyana sun kuɓuta ma daga shirka. Saboda haka yan uwa, za mu tsaya nan, amma za mu karasa karanta wannan kafiya insha Allah. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
والفيض لا يكفى على من تبصر ومن شاء ياتي ومن شاء أنكر الله.
هو البين لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
ضيعت أمري في التكاسل والونا، فويلك هذا النفس عظم بدرك الله.
هو البين لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
وسمتي لمرضى الناس كل دواء، فويلك شر النفس من لدوائك الله.
هو البين لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
وآهل لإبراهيم إن دام هكذا، وآهل لإبراهيم إن لم تدرك الله.
هو البيت لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
على أنه من حسن زين لربه ليرجو منالا فوق كل سوالك الله.
هو البيت لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
ويشهد للمولى العظيم امتنانه بتمويل أمره للعظيم التدرك الله.
هو البيت لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
هو البيت لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتي ومن شاء أنكر الله.
هو البيت لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
بجاه رسول الله حقا وسره عليه صلاة الله رب الملائكة الله.
هو البيت لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
عليه صلاة الله في كل لحظة وآله وصحبه والمقيم المناسي الله.
هو البيت لا يخفى على من تبصر، ومن شاء يأتيه ومن شاء أنكر الله.
Yan uwa, musamman makaranta diwani, wancan launi da muka ɗauko, Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah Allah, da shi muka zo, ba zai hau kan wannan kafiyar ba ne. Kana ɗora shi da wannan kafiyar, matsala za ka samu, zai dinga zobawa. Shi yasa muka maza muka canjo launin da zai hau daidai wannan kafin ɗin. Yawwa, shine a taƙaice. Yan uwa, lokaci ya riga ya nisa. Ga lambar waya nan dai kamar yadda muke faɗa a kullum, 070 36 23 27 21. Assalamu alaikum warahmatullah.